Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda ake cirewa Redmi 10A Google account ba tare da ka je gurin mai kwamfuta ba. Sau da dama mutane za su yi wa wayarsu restore, amma da ta kawo su zuwa wannan fuskar sai su ga ta shiga cikin Google account, ma'ana ta kulle kanta. To insha Allahumma rabbi yau zan nuna ma yadda za ka furda wayarka matuƙar ka san Gmail ɗinta ko kuma ka san password ɗinta ta shiga. Da farko za ka taɓa wannan kibiyar. Da zarar ta kawo ka zuwa wannan fuskar, sai ka sake taɓa wannan. Bayan ka sa code ɗinta, sai ka sake taɓa wannan kibiyar. To sai ka zaɓi yaren da kake so za ka yi amfani da shi. Bayan ka zaɓa, sai ka sake taɓa wannan kibiyar da kake gani. To yanzu sai ka sanya wannan good ɗin. To bayan ka sanya good ɗin nan, sai ka sake taɓa wannan kibiyar. To bayan ka taɓa, sai ka sake taɓa dai ita kanta wannan. To yayin da ta kawo ka zuwa wannan fuskar, za ka kunna wata wayar, ka kunna hotspot ɗinta, ma'ana wifi ɗinta, domin ka yi connecting da ita. Idan kuma kana da layin ka ka sanya a cikin wayar, to sai ka taɓa domin ka yi connecting na wifi ɗinka da ita wayar. To da idan ka kunna hotspot ne na wata wayar ya kamo shi kamar haka, to sai ka taɓa shi ka sanya password ɗinka na ita wannan wayar da kake so ka yi connecting na wifi ɗinta da ita wannan. Bayan ka sanya number, sai ka taɓa connect ɗin nan. To tana kawo ka zuwa wannan fuskar, ma'ana yauwa, sai ka taɓa wannan kibiyar again. Sai ka jira za ta ɗan yi searching na ɗan wani lokaci ta kawo mu zuwa fuskarta ta gaba. To tana kawo ka zuwa wannan fuskar, matsalar network ne, za mu sake komawa baya, sai ka sake taɓa, ka taɓa wannan do not copy ɗin nan. To tana kawo ka zuwa nan, sai ka sanya password ɗinka da kake buɗe wayar tunda restore kai mata ta kulle kanta. Kana gama sanyawa kamar haka, sai ka taɓa next ɗin nan, nan take za ta wuce da kai kamar yadda za ka gani yanzu. Sai ka taɓa next ɗin kamar haka. Kana taɓawa gashi kai tsaye ta wuce da kai, tana cikin information, sai ka jira ta kawo mu zuwa fuska ta gaba. To tana kawo ka zuwa nan, sai ka taɓa skip ɗin nan. Sai ka sake taɓa skip ɗin nan. Sai ka taɓa more, sai ka sake taɓa more, sai ka taɓa accept. To tana kawo ka nan, sai ka sake taɓa skip ɗin nan. Sai ka sake taɓa wannan kibiyar ta hannun dama, sai ka taɓa agree. Sai ka taɓa accept cookies. Sai ka taɓa wannan kibiyar ta hannun damanka kamar haka, sai ka sake taɓa wannan kibiyar. Sai ka jira tana loading application ɗin wayar. To da zarar ta gama loading, nan take za ka ga ta buɗe ta kawo mu zuwa fuskarta.
To alhamdulillah ya ɗan uwa mai albarka, kamar haka za ka bi ka cire kowacce waya kai mata restore in dai ta Android ce ta kulle kanta ta shiga cikin Google account ba tare da wata matsala ba. Yanzu za mu shiga cikin setting domin mu dubo model ɗinta kowa ya gani. Ga ta Meizu ce version, ga ta Redmi 10A. Yadda ake cire mata Google account kenan, ma'ana idan ka yi mata restore ta shiga cikin Google account ta kulle kanta. To yadda za ka bi ka cire mata ka fidda ita daga Google account ɗin cikin sauƙi kenan ba tare da ka je gurin mai kwamfuta ka biya domin a cire maka Google account ɗin ba. Ga ta device name ɗinta, ga ta nan Redmi 10A. Yadda ake cire mata Google account kenan ya ɗan uwa mai albarka. Dan Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, kar ku manta ku daure ku taɓa mana subscribe ɗin nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.